Ku dinga kyautata wa iyayenku. Wata rana wani yaro ya kawo ƙaran babansa wurin Annabi Muhammad. Ya ce, "Ya Rasulullahi, dan kuɗin nan dai da ake yi, ni babanmu ya hana ni in yi." Annabi ya ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "Da abin da na samo sai babanmu ya anshe." Annabi ya ce, "Je ka kirawo mana babanka." Ya je ya kirawo mahaifinsa. Annabi Muhammad ya ce, "Ma balu ibnika yashkuk? Me ya da ka da ɗanka yake kawo mana ƙararka?" Sai uban ya yi shiru, yana buɗe baki ya ce, "Ya Rasulallah, ai abin da yake ƙara ta a wurinka, ina ansa, mahaifiyar shi da yan uwan shi nake ciyarwa." Annabi ya ce, "Da ana an haza, ba wannan muka tambaye ka ba. Akhbirna an shay'in qultahu fi nafsika ma sami'atu uznaka. Ba mu labarin maganar da ka faɗa a ranka lokacin da kai shiru kunnanka bai ji ba." Wannan bawan Allah sai gaban sa ya faɗi, ya ce, "Ya Rasulullah, wallahi ma yazalu Allah yaziduna bika yaqinan. Ya ma'aikin Allah, Allah bai gushe ba, kullun yana ƙara mana yaqini tare da kai. Laqad qultu shay'an fi nafsi, hakika na faɗi wata magana a cikin raina, ma sami'atu uzunaya, kunne na bai ji ba." Annabi ya ce, "Qul wa ana asma, faɗa muna sauraron ka." Sai wannan dattijo ya fashe da kuka, yana biya wasu baitoci ga dautuka mauludan wa qultuka yafiyan. Ni na haife ka, ni ne da wainiya da kai, ni ne maka kaza, yau tukuicin da zaka min kenan ka kawo ƙara ta wurin Annabi Muhammad. Ai da ran manzan Allah ya ɓaci, fa akhadha bi talabibil walad, Annabi ya cakumo wuyan yaron, wa salladahu li abihi, Annabi ya jefa wa babansa, ya ce, "Anta wa maluka li abika, da kai da abin da ka mallaka duk na ubanka ne. In dai iyayenka na raye, ba ka da komai, duk abin da ka mallaka nasu ne, in suka bayar kyauta ta bayu."